وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتناني. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتناني. مسجد الغالي بن عوف ملتقى العمل الدؤوب، فيه رباني شيوخي وتلت وحيا لساني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa masu albarka, na sake yi mana barka da warhaka a cikin wannan silsila ta mai taken Ahadisul Akhlaq daga littafin Sheikh Dr. Abdulrazak Ibn Abdul Muhsin Al-Badr, Allah ya saka mashi da alkhairi. Malam yana mana magana akan wato gaba ta biyar cikin gabobin wannan littafi mai albarka a cikin darasinmu da ya gabata, wanda shine mai lamba ta 13. Wannan kuma shine lamba ta 14 insha Allah. Malam yana mana magana akan silatul arham, wato umarni da aka yi akan sada zumunta da kiyaye haƙƙinta da taimakawa 'yan uwa da sanya su cikin mutane makusanta waɗanda za ka dinga hulɗa da su. Ya kawo mana hadisin Albara ibn Azib, wanda wani mutumin ƙauye ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya karantar da shi abin da zai sa shi ya kusanci aljanna ya kuma nesanta shi daga wuta. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mishi bayani akan abubuwan da zai yi ya samu irin wannan ainihin wato tsira. Za mu ji sharhin wannan hadisi daga malam insha Allah, daga inda yake cewa: hadha babun rafi'un min abwabil khairi wa manzilatun aliyatun min manazili silatir rahim. Yace wannan wata ƙofa ce mai faɗi maɗaukakiya daga cikin ƙofin alkhairi, kuma wani bugire ne maɗaukaki daga cikin wato ayyukan sada zumunta. Bi an yakuna al-insanu min shiddati inayati bi silatir rahimi an yasila ar-rahim adh-dhalima, ya zama mutum an yasila dharrahim adh-dhalimi, ya zama mutum saboda kulawarsa da aikin alkhairi ya dinga sada zumuncin hatta ma'abocin zumunci wanda ya zalunci shi mutumin. Ai man urifa bizulmi sawa'un lahu aw lil akhari, wanda aka san shi da mugunta, sawa'un yayi maka mugunta ko yana wasu, da anna silatahu qad takunu sababan fi imtina'ihi an zulmi, saboda sada masa da zumunta tana iya zama sanadiyar ya daina yin wannan zalunci, au khiffati hiddati zulmihi, ko ta rage masa tsananin zalunci, wa itfa'i jamrati sharrihi, ko ta kashe garwashin sharrinsa, wa azahu, da cutarwarsa ga mutane. Bi khilafi idza ma quti'a rubbama zada sharru sharra. Sabanin idan mutum yana aikata munanan abubuwa yana zalunci, idan kowa ya fita batunsa to ba mamaki ba sai ya ƙara zalunci akan wannan zaluncin da yake. Wal adha adhan, ya ƙara cutarwa akan cutarwar da yake. Wasilatu dhirrahim zalim huwa amalun bi qaulillahi ta'ala. Wanda ke sada zumunci da ma'abocin zumuncinsa wanda yake azzalimi, aiki ne da faɗin Allah cikin Fussilat da Allah ya ce: idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Allah ya ce ka tunkuɗe duk wata barna ta hanyar kawo abin da yake shine mafi kyau. Idan kana haka sai kaga wanda tsakaninka da tsakanin shi akwai gaba ya wayi gari ya zama masoyi wanda yake mai matuƙar ƙauna. Wa an Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la yadkhulul jannata qati'u rahimin, muttafaqun alayhi. Malam ya sake kawo mana hadisi wanda ke cikin Bukhari da Muslim daga sahabi Jubair dan Mut'im, Allah ya kara masa yadda, inda yake cewa ma'aikin Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce: la yadkhulul jannata qati'u rahimin, mai yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba. Muttafaqun alaihi. Bukhari ya fitar da shi a lamba hadisi na 5984 da Muslim a lambar hadisi na 2556. Malam ya ce: wa hadha fihi bayanu izami ithmil qati'i. Wannan hadisi yana bayani akan girman laifin, girman zunubin mai yanke zumunta, wa tahdhirun shadidun min alqati'ati, da kuma jan kunne mai tsanani akan yanke zumunci, wa annaha shu'umun kulluha, cewa kuma yanke zumunta shu'umci ne, mummunan aiki ne ga baki ɗayansa, wa madarratun kulluha, kuma cutarwa ne ga kai, wa aqibatuha alal qati'i wa khimatun fid dunya wal akhirah, Kuma ƙarshen al'amarinta akan mai yanke zumunta to al'amari ne mara daɗi a duniya da lahira. Fahiya mujibatun lil khusran, za ta jawo mutum asara, wa mu'aqibatun lil hirmani fid darain, za ta jawo mutum kuma a haramta mai samun tsira a duniya da lahira. Wan nafyu fi qawlihi, ya zo da nafyu wato korewa da aka ce la yadkhulu, ya ce litta'abidi in kana mustahillan wa liddukhul ibtida'an in kana mutahawinan bi hadha al-amr. Wato shin ba zai shiga ba ne har abada? Yace idan ya kasance ya halasta haka, wato ya halasta haram kenan, to sai ya ce ma'anar shi har abada ba zai shiga aljanna ba. Idan ko ya kasance yana yin wannan laifin na yanke zumunta ne saboda sakaci da wasa da addini, alhalin yana sana cewa wajibi ne, to wannan sai ya zama kenan wato zai shiga wuta, amma daga baya imaninsa zai tsiratar da shi. Shine ma'anan wa in kana mutahawinan bi hadha al-amri mufarritan fi hadha al-wajib mudayyi'an, yana mai tozartarwa li hadhihi ta'ati allati amarahu Allah tabaraka wa ta'ala biha, yana tozartar da wannan da'a da Allah ya umarce shi da ita. Wa inna ma yadkhuluha dukhulan mutaakhiran ba'da ghairihi min ahli al-munafasati fil khairat, zai zo ya shiga aljanna ne daga baya a makare, bayan sauran mutane da suka yi ta gaggawan aikin alkhairi a nan duniya, wal muhafazati ala ta'at, mutanen da suka kiyaye ibada bayan sun gama shiga, wal bu'du anil ma'asi wal atham, mutanen da suka guje ma saban Allah da laifuffuka. Wa rubbama marra bi marhalati ta'dhibin qabla ad-dukhul, babu mamaki kuma kafin ya shiga aljanna to sai ya sha wata azaba ta musamman. Li'anna ashabal ma'asi allati hiya duna shirki wal kufri billahi ta'ala amruhum yawmal qiyamati wa sha'anuhum annahum tahta mashi'atillah. Yace saboda masu laifuffuka da masu ainihin wato da masu saban Allah, al'amarinsu a wurin Allah yake ranar alkiyama. Ma'ana zai iya shiga aljanna daga baya a makare, zai iya kuma fuskantar azabtarwa a kafin ya shiga aljanna, kuma al'amarin shi na ga Allah maɗaukakin sarki tun da ba shirka yayi ba. Idan Allah ya so ya gafarta masa, in Allah ya so kuma ya masa azaba gwargwadon ayyukansa. Fa in sha'a azabahum wa in sha'a ghafara lahum wa in azabahum fa innahum la yukhalladuna fin nari. Idan Allah ya musu azaba amma ba zai dawwamar da su a wuta ba, li'anna al-khuluda fin nari lil kuffari wal mushrikin, saboda tabbata a wuta, dawwama a wuta, wannan ya shafi mushrikai ne da kafirai, amma musulmi baya dawwama a wuta ko da ya shige ta saboda sabo. Wa ana bi Ayyuba Sulaiman maula Uthman ibn Affan qala جاءنا أبو هريرة رضي الله عنه عشية الخميس ليلة الجمعة فقال أحرج على كل قاطع رحم لما قام من عندنا. Yace wata rana Abu Huraira ya zo mana da yammaci ranar Alhamis, an shiga daren Juma'a, wato ranar Alhamis da dare kenan kamar da Hausa. Da ya zo sai ya ce duk wanda ya san anan yana zaune alhalin yana mai yanke zumunta to ya tashi ba wajen nan. Falam yakun ahadun hatta qala thalathan, ba wanda ya miƙe sai da ya maimaita su uku cewa ina gaya muku duk wanda ya san cewa yana da matsala da danginsa, ba shi da mutunci a cikin 'yan uwansa, yana yanke zumunta to ya tashi ban majalisin nan. Har ya faɗi haka babu wanda ya tashi. Fa'ata fatan ammatan lahu qad saramaha mundu sanataini fadakhala alaiha faqalat lahu ya ibna akhi ma jaa bika qala sami'tu aba hurairata radiyallahu anhu yaqulu kaza wa kaza. Duk da ba wanda ya tashi to amma akwai wani saurayi sai hakan ya zama wa'azi gare shi. Yana da wata yar uwar babansa wanda rabin da ya ziyarce ta fiye da shekara 2. Saboda sai ya tashi daga wannan majalisi sai ya tafi gidanta ya kai mata ziyara. Ko da ta gani sai ta ce a'a, ya kai ɗan gidan ɗan uwana, yau kuma lafiya na ganka a gidana? Sai ya ce mata ai wallahi gwaggo kin ji Abu Huraira ne ya mana wa'azi akan sada zumunta, sai na tuna cewa ya kamata in sada zumunta da ki. Qalat, sai ta ce irji ilaihi fasalhu lima qala dhaka. Ce to ai ya kamata ka koma ka tambaye shi me yasa ya faɗi haka, ko yana da wani wato hujja ne ko wani hadisi na musamman daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala, da aka zo aka tambaye sai ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallama yaqulu, annabi ne naji yana cewa inna a'mala bani adama tu'radu ala Allah tabaraka wa ta'ala ashiyata kulli khamisin lailatal juma'a. Yace lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce ayyukan mutane ga baki ɗayansu kowane mako ranar Alhamis da dare ana zuwa a yi presenting ɗinsu, a gabatar da su ga Allah Ubangiji. Fala yaqbalu amala qati'i rahimin, wanda aka kawo aikinsa a cikin wannan tawaga sai zama da cewa wane yana yanke zumunta, to sai Allah ya ce wannan ba za a karɓa ba, sai a yi rejecting ɗin ayyukansa. Rawahul Bukhari fil Adab al Mufrad. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan athari, wannan hadisi da wannan kissa a cikin Adab al-Mufrad a lamba hadisi na 61. لم يحب أبو هريرة رضي الله عنه في هذا الوقت الذي تعرض فيه الأعمال على الله عز وجل أن يكون بينهم قاطع. أبو هريرة baya so a ce a daidai lokacin da ake can ana ba da rahoto akan ayyukansu a lahira, ya zama shi kuma a nan yana zaune majalisi guda da mai yanke zumunta. Wa arada bidhalika an yunabbiha al-hadirina in kana fihim qati'un an yatruka al-qati'a. Kuma ya amfani da wannan dama ya tuna musu idan a cikinsu akwai mutumin da yake yanke zumunta, Abu Hurairah yana tuna musu dan su daina wannan yanke zumunta din. Wali hadha qama ahaduhum ta'iban, kaga kuma an samu nasara, shi wannan saurayi ya miƙe ya je tuba. Wa wasala ammatahu allati kana qad saramaha li muddati sanataini, ya je sada zumuncin wannan gwaggwata shi wanda da ya riga ya fita batun tafiye da shekara 2. Wa qad thabata fi sahih Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, yana nan a cikin sahih Muslim a lamba hadisi na 2525 da 65 afwan, cewa Abu Hurairah ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tuftahu abwabul jannati yawmal ithnain wa yawmal khamis. Ranan kowace Litinin da Alhamisuwa ana buɗe ƙofofin aljanna. Fa yughfaru li kulli abdin la yushriku billahi shay'a, sai a gafarta ma dukkanin bawan da baya ma Allah shirka. Illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna, babu wanda za a ki gafarta masa sai mutumin da ya kasance tsakanin shi da ɗan uwansa akwai wata gaba, akwai wata ƙullalliya, akwai wata jiƙaƙƙiya. Fa yuqalu, sai Allah ya sa a ce a sanar, anziru hadaini, waɗannan a dakatar da ainihin wato ayyukansu, hatta yastaliha, har sai sun shirya. Anziru hadaini hatta yastaliha, anziru hadaini hatta yastaliha. Muslim ya rawaito shi kamar da muka ambata. Fa idza kana hadha baina umumil muslimina, in ya zama tsakanin musulmi da musulmi ga magarin musulmai akwai wannan matsalar, fa kaifa idza kanat ash-shahna baina dhawil arhami, to ya kake gani idan ta kasance tsakanin mazuwa dangantaka? La shakka anna al-amra a'zam, babu shakka al'amarin a nan sai ya fi girma. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala ihfazu ansabakum tasilu arhamakum. Ku yi ƙoƙari ku kiyaye dangantakar ku, ku san alaƙar ku da wane da wane da wane don ku dinga sada zumuntarku. Fa innahu la bu'da bir rahimi idza qarabat, idan wato an san dangantaka to dangi baya nisa. Wa in kanat ba'ida, ko da akwai nisan tafiya ko nisan nasabar. Wala qurba biha idza ba'udat, kuma babu wani kusanci idan aka nesanta sanin. Wa in kanat qariba, ko da na kusa ne. Wa kullu rahimin atiyatun yawmal qiyamati amama sahibiha tashhadu lahu bisilatihi bisilatin in kana wasalaha. Kowace zumunta za ta samu ma'abocin wannan zumuntar ta masa shaida akan cewa ya sada zumunta in ya kasance yana sadawa. Wa alaihi bi qat'ihi in qata'aha, in kuma yana yan bi qati'atin in qata'aha, idan kuma mai yanke zumunta ne za ta ba da shaida akan cewa wane ya yanke zumunta. Rawahu al-Bukhari fil Adab al-Mufrad, a cikin al-Adab al-Mufrad a cikin lamba hadisi na 73. Wasilatul rahimi wajibatun wala tatimu illa bi ma'rifatil mar'i li nasabihi. Sada zumunta wajibi ne kuma ba ta yiwuwa sai ka san suwaye yan uwanka. Wa ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Da abin da wajibi bai yiwuwa sai da shi, to shi ma ya zama wajibi. Saboda haka wajibi ne mutane su ba da muhimmanci wajen yin tambaya a wurin dattawansu da iyayensu da kakanninsu don sanin dangantakarsu da suwane da suwane, da rubuta ta da ajiye ta da gadar da haka a wurin na bayansu. Ya ce fa'iza kana la ya'rifu qarabatahu wa dhawi rahimihi fa kaifa yasiluhum wa huwa la ya'rifuhum. Idan baka san danginka da yan uwanka ba, ta yaya zaka sadar musu da zumunta? Fa yajibu alal aba'i li'inayatu bi ta'rifi abna'ihim wa dhawi qarabatihim.
Bi dhawi qarabati. Saboda haka ya zama wajibi akan iyaye su sanashe da 'ya'yansu suwaye danginsu, li'anna silatar rahimi wajiba, domin dole ne a sada zumunta. Wa hadha alwajibu la yatimmu illa bi ma'rifati al-insani li nasabi. Wannan kuma baya yiwuwa sai mutum ya san suwaye danginsa. Fa idza kana la ya'rifu qarabata wa zawi rahimi, fa kaifa yasiluhum wa huwa la ya'rifuhum? Ta ya zai sada zumuncin mutanen da bai san su ba? Wa qawluhu, faɗin sa da ya faɗa a cikin wannan hadisi, fa innahu la bu'da bir rahimi idza qarabat wa in kanat ba'idatan, wala qurba biha idza ba'udat wa in kanat qaribatan, ay la bu'da bir rahimi idza qarabat wa wussilat wa in kanat ba'ida. Wato babu wani, ba za a ce yayi nisa ba inda an sada zumuntar komun nisan, li'anna al-bu'da kama yuqal fil qulub, saboda nisa a zukata yake. Fa idza kanat al-qulubu qaribatan wa muta'allifatan falaysa hunaka bu'dun. Idan zukata suna kusa da juna, suna fahimtar juna, suna wa juna alkhairi, to babu nisa. ولهذا, dan haka ne kuwa, idza kana bainal mar'i wa baina ba'di zawi rahimihi alladhina tajma'uhu bihim qarabatun ba'idatun tawasulun, in ya zama a tsakanin wato mutum da wasu makusantansa wanda koda kusancin yayi nisa amma kuma ana samun alaƙa ta tsakanin juna, fa innahu yuhissu bi qurbin shadidin minhum, sai ga kamar yana kusa da su ne. Wa idza kanu min dhawi rahimihi alqaribin, sannan kuma koda makusanta ne na kurkusa, walakin laysa bainahu wa bainahum tawasulun, amma babu dangantakar, ba a aikata dangantakar, yash'uru annahum ba'iduna anhu, sai sun zama manisanta. Qauluhu, faɗinsa cewa wa kullu rahimin atiyatun yawmal qiyamati amama sahibiha, kowace zumunta za ta zo a gaban wanda ya ma'abocinta, ta nuna cewa in ya sadar ta ce ya sadar, idan ya yanke ta ba da shaida akan cewa ya yanke. Ya ce wannan yana nuna farrahim yawmal qiyamati imma shahidatun li sahibiha aw shahidatun alaihi. Wato ita zumunta za ta zama za ta yi shaida mai kyau akan wanda ya sada ta, ta yi kuma mummunan shaida akan wanda ya yanke ta. In kana wasilan shahidat lahu bisila wa qad radiyat an yasilahu rabbul alamina, an yasila rabbul alamina wa wasalaha. Idan ya sadar da zumunta ta mai shaida mai kyau, kuma daman ta yarda cewa Ubangiji ya sada wanda ya sada ita. Wa in kana qati'an shahidat alaihi, idan mai yankewa ne kuma ta mai shaida akan ya yanke bil qati'a, wa radiyat wa qad radiyat bi qat'i rabbil alamin man qata'aha, kuma dama ta yarda da cewa Ubangiji ya yanke wanda ya yanke ta. Wa qad adaha Allahu zalika kama taqaddam, Allah ya bata wannan falalar kamar yadda ya gabata. Yan masu albarka, malam ya gama mana da wannan gaba ta biyar wadda take magana akan silatul rahimi. Zai tsallaka kan gaba ta shida da ya ce rahmatul iyal, tausaya ma mutanen gida, tausaya ma iyalinka, shi ma wani babi ne na al-akhlaq. Malam ya fara da muqaddima inda yake cewa inal islam dinur rahmati wa nabiyuna alaihi salatu wassalam nabiyyur rahmati, qala Allah ta'ala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yace lalle addini na musulunci addini ne na tausayi, addini ne na rahama, addini ne na sanin ya kamata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzo ne na rahama da tausayi. Allah yana faɗa cikin suratul Anbiya ya ce ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikan bayi. Wa fi Sahih Muslim, sannan a cikin Sahih Muslim manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana Muhammadun wa Ahmadu wal muqtaf wal muqaffa wal hashiru wa nabiyyut tauba wa nabiyyur rahma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana Muhammad, sunana Muhammad wato shayabo, wa ana Ahmadu, sunana Ahmad wato wanda ya kai matuƙa wajen yabon ubangijinsa. Wal muqaffa, ni ne annabin ƙarshe, shine al muqaffa wanda ya zo daga ƙarshe. Wal hashiru, ni ne annabin nan da ake ce ma al Hashir, wato wanda za a fara tada shi ko kuma wanda za a tada kiyama a cikin al'ummarsa. Wa nabiyyu tauba, kuma ni ne annabin nan da Allah ya bani falalar tuba, wato mutanen al'ummata duk laifin da suka yi akwai hanyar tuba. Wa nabiyyur rahma, kuma ni ne annabin nan da Allah ya bani rahama. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim a lambar hadisi na 2355. Wa fi Tirmidhi, ya zo a cikin sunan ta Imam Tirmidhi, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi yake cewa arrahimuna yarhamuhumur rahmanu Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arrahimuna yarhamuhumur rahman. Masu rahama, masu tausayi, Ubangiji mai tausayi yana tausaya musu. Irhamu man fil ardi, ku tausaya ma waɗanda suke cikin ƙasa. Yarhamkum man fis sama, Allah da ke sama sai ya tausaya muku. Wannan hadisi ne sahihi wanda yana da tarihi mai tsayi akan wato musalsal na fara karantar da hadisi. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi a lamba hadisi na 1900 da lamba 24, kuma Sheikhul Albani ya inganta shi. Wa fi sahihain, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innama yarhamullahu min ibadihi ruhama, waɗanda Allah yake tausaya ma a cikin bayinsa su ne masu tausaya ma junansu. Bukhari ya ruwaito wannan, ya maimaita shi a wurare mabambanta. Haka Muslim ma ya ruwaito shi a lamba hadisi na 923. Wa fi sahihaini an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man la yarhamu la yurhamu, wanda bai tausayin na ƙasa da shi, Allah na sama da shi baya tausaya mushi. Wannan ma yana cikin Sahih Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Wa rahmatul Islami rahmatun amma shamila lil alamina. Rahmar da ke cikin addinin musulunci gamammiya ce, ta kewaye ko ina ga dukkanin talikai. Wa hadithuna an nau'in muhimmin azimin min babin rahma. Malam ya ce tattaunawar mu a yau ta shafi wani ɓangare ne, wani sashe ne na tausayi da rahama mai muhimmanci. Ala wa huwa rahmatul walidi li waladi, wato irin tausayin da ake so a gani mahaifi yana ma ɗansa. Fa innaha asasul ubuwati wa asluha, domin wannan shine fandisho na fatherhood, na ubantaka, wa murtakizu tarbiya wa qa'idatuha, kuma shine wato dandamalin da ake gina tarbiyya akai. Fa idza wujidatir rahmatu fi qulubil aba'i wal ummahati hallatil khairatu. Aka samu tausayi da rahama a zakatan ubanni da uwaye, to zaka ga alheri ya game ko ina. Wata walatil barakat, za ga albarka ta biyo bayan junanta. Wata haqqaqatil masalihul kabirat, abubuwan da ake fatan a samu na manyan maslahohi sai su tabbata. Wal manafi'ul azimat, hakanan amfanoni masu girma sai su tabbata. Birran wa wafa'an, a nan ne za a samu biyayyar 'ya'ya ɗin ga iyaye idan iyaye su musu tausayin da ya kamata, su musu kulawar da ya kamata. Wa wafa'an, da kuma wato mai da biki, cika alkawari. Wa ihsanan, da kuma kyautatawa. Wastiqamatan ala ta'ati llahi bi idhni rabbil alamin was samawat, bi rabbil ardi was samawat, da kuma tsayuwa akan da'a ga Ubangiji da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Wato yara ba za su samu tarbiyya mai kyau ba sai iyaye sun zama masu tausayi, masu kulawa da su. Fa in nuzi'atir rahmatu min qalbil walidi halla shaqa. In aka samu mahaifa waɗanda zukatansu babu tausayi, daga nan sai a samu ainihin wato a tsiya ta shigo cikin gidan. A watawalal ana'u, nan sai a samu shan wahala da fitintunu. Wata farraƙal abna'u, daga nan ne zaka ga 'ya'ya sun gida ya rabu, kowa ya kama gabansa. Wa kathratu shiddatu wal abuba'u, za a samu tsanani da kuma wahalhalu na cututtuka da damuwa. Wa fil hadithi, ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annan nabiy sallallahu alaihi wasallama qala, annabi yake cewa la tunza'ur rahmatu illa min shaqi. Wani hadisi Abu Dawud ya ruwaito shi da Tirmizi da kyakkyawan isnadi. Abu Dawud ya ruwaito shi a lamba hadisi na 4942 da Tirmizi a lamba hadisi na 1923. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tunza'ur rahmatu, ba a tumɓuke rahama daga zuciyar wani ɗan adam illa min shaqi, sai mutumin da ya zama wato ma'asaranci, wanda ya asarar lahirarsa. Allah ka tsare mu. Wa hadha fihi ilmahatun ila anna intiza'ar rahmati mujibul lishaqa. Wannan akwai nuni akan cewa abin da ke jawo a cire rahama daga zuciya shine wato tsiya da taɓewa. Wa sababun Kuma dalili ne li hululihi, dan samun wato ita taɓewar. ولهذا فإن أعظم ما يكون في باب التأديب والتربية للأبناء, saboda haka mafi girman abin da ake nema a samu wajen tarbiyyan 'ya'ya shine an tuqama alar rahmati, a gina tarbiyyan yara akan tausayi, war ra'afati, da tausasawa, bihim, wattawaddud, da nuna musu ƙauna, wattalattuf, da bin su a hankali, wal ihsani ilaihim, da yi musu wato kyautatawa. Fa innaha, waɗannan abubuwa, rakizatun azimatun, tushe ne mai girma, wa aslun matinun, ƙa'ida ce wacce take mai muhimmanci, la budda minhu fi hadhal bab, babu makawa dole a yi amfani da shi a wannan babi. Sai malam bayan wannan muqaddima sai malam ya ce an Aisha radiyallahu anha qalat jaa arabiyyun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala tuqabbiluna as-sibyan. Wani mutumin ƙauye ya zo ya tarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sumbantan yaro ƙarami yana masa wasa. Sai ya ce wai yanzu ku kuna ma yara irin wannan haka, a rungume yaro a mishi binnan a mishi talattufi. Fama nuqallibuhum, ya ce ni a garinmu ba ma yin wannan. Fama nuqabbiluhum, san ba ma tausasa ma yara ko har mai musu sun ba. Faqala nabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi yake cewa awa amliku laka an naza Allahu min qalbika rahma, ya ce to ya na iya da kai, me zan iya da kai bayan kai kana gwada mana cewa yanzu kai zuciyarka babu tausayi ne a ciki, ni ko zuciyata tana cike da tausayi, da haka ba zai yi mu'amala iri ɗaya ni da kai ba. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Imam Bukhari ya fitar da shi a lamba hadisi na 5998 da Muslim a lamba hadisi na 2317. Malam ya sake cewa wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna al-Aqra ibn Habis absara an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yuqabbilu al-Hasan. Al-Aqra ibn Habis ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sumbantan al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma. Faqala, sai ya ce inna li asharatan min al-walad, ya ce wallahi shi yana da 'ya'ya 10, ma qabbaltu wahidan minhum, ban taba sumbantan kowa daga cikin su ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to shine manzo Allah yake cewa innahu man la yarham la yurham, lalle wanda bai tausaya ma na ƙasa da shi, shi ma bai cancanci a tausaya masa ba, Allah bai tausaya ma wanda bai tausaya ma na ƙasa da shi. Wannan hadisi ne muttafaqun alaihi. Imam al-Bukhari ya ruwaito shi a lamba hadisi na 5997 da Muslim a lamba hadisi na 2318. Malam ya sake cewa inna qiblatas sibyan wa mu'anasatihim, lalle sumbantan yara da jan su a jiki, damman wa hamlan, a ɗauke su a yi musu, a rungume su, wa mudha'abatan, da yi musu wasa, dakhilatun fi jumlatin rahmatin lati ja'alaha Allah subhanahu wa ta'ala fi qulubil qulubi nahum, yana cikin tausayi da Allah ya sanya a zakata wanda ake fatan a ga ana tausaya ma yara. Fahiya nau'un min rahmati lahum, wani nau'i ne na tausaya musu, wal atafi, da yi musu ainihin wato tausashi, wal hanu alaihim, da nuna musu ƙauna, wa nau'un min idkhalis sururi, da shiga musu da farin ciki, wal uns, da nuna musu cewa a gida suke, ala qulubihim. Falaha sha'anun wa makanatun, wannan sumbanta da iyaye suke ma yara a goshi ko a hannu ko makamantansu tana da matsayi babba a wurin a zuciyar yaro, tana nuna ma yaro cewa lallai da gaske ana ƙaunar shi, ana san shi, kuma ana tausaya mishi, kuma wannan yana da tasiri sosai wajen tarbiyyar da za ta zama wato asasin rayuwarsa a gaba. Saboda yadda lokaci ya yi mana halinsa, za mu dakatar da wannan tattaunawa a daidai nan, sai Allah ya kai mu kuma a darasi na gaba wanda ya zama na 15 kenan insha Allah, za mu ji ci gaban tattaunawa da malam zai mana akan wannan gaba ta tausaya wa iyali a cikin wannan littafi na shi mai albarka. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.